Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnul Ashiq, wallafar Amira Adam. Bayan sallar magariba, Raihan ta gama shiryawa tsaf cikin doguwar riga jar atamfa da mayafin ta ja, ba ƙaramin kyawu ta yi ba, duk da ba wata kwalliya ta yi ba. A ƙaramin falon ta sauke shi, sannan ta shiga kawo masa kayan ciye-ciye da shaye-shaye. Tun bai sha komai ba, ya ce zai fara zuwa ya gaida Momi. A babban falo ya samu Momi, bayan ya same ta sun gaisa, shi da Raihan suka koma ainihin falon da ta sauke shi. Zuciyar Raihan fes da bata ci karo da su Inno ba, don ta san da ta haɗu da su da sai sun tsinka ta a gaban Salim. Tana tsaka da tunani ta riski muryar Inno da Goggo sun tunkaro falon. Inno ce akan gaba tana faɗin, "Saboda Allah Zinaru, ai kya bari na fara shiga. Tunda yarinyar nan dai ni ce na haifi ubanta, duk yanda aka yi Raihan bata gaya wa yaron nan tana da kakanni ba. Shi yasa da ya shigo bai zo ya gaishe mu ba." Gwaggo ta karɓe zancen da cewar, "Ni dai sai na ga kamun ludayin yaron nan tukunna, saboda Allah ya sani ba zan bari Raihanu ta auro ɗan da bai fito daga gidan tarbiyya ba." Inno na bankaɗa labule ta rabka sallama har tsakiyar kan Salim. Raihan na ganin haka ta ɓata rai, don ta san abin da zai hana su Inno tsinka ta a gaban Salim sai Allah. Inno na haɗa ido da Salim ta washe baki tana faɗin, "Wannan ne saurayin namu ashe?" Salim na ganin su Inno ya sako ƙasa cikin girmamawa ya ce, "Baba, ina wuni?" Gwaggo da Inno suka amsa cikin haɗin baki, "Lafiya ƙalau samari, ya tsofaffin?" A kunyace Salim ya amsa, "Duk suna lafiya, suna gaishe ku." Inno na jin haka ta sake washe baki haɗi da zama akan kujera ta ce, "Allah sarki, ashe har sun san da zaman mu, kai wannan abu yayi daɗi. To ni dai ka ganni nan ni ce na haifi uban Raihanu, wannan kuma ita ce ta haifi uwarta Zainabu. Ka gan shi nan Abdullahi shi kaɗai ya rage min kamar tsoka ɗaya a miya, ita kuwa Zinaru tana da wata 'yar bayan Zainabu." Inno ta yi maganar tana nuna Gwaggo wadda tun shigowarta take ta sakin murmushi. Salim shi ma murmushi yayi. Gwaggo ta kalli Salim ta ce, "Ashe shi yasa Raihanu ta kasa tsayawa a biya mata ayar Allah, tana zumuɗin ganin ka ko?" Kunyar duniya ce ta kama Raihan. Da ido take yi wasu Inno sigina, amma ko kallon wurin da take basu yi ba. Salim daɗi ne ya kama shi, ya riski Inno tana faɗin, "Salmanu kake da suna ko ɗan nan?" Raihan ta turo baki gaba kamar za ta yi kuka ta ce, "Inno, sunansa Salim fa." Inno ta dubi Salim har tana leƙa fuskarsa ta ce, "Salim, tashi ka hau kujera, nan fa gidanku ne. Ai na ɗauka Salmanu sunanka, in ce sunan ɓarawon kaji kenan a madaka." A kunyace Salim ya tashi ya hau kan kujera, Gwaggo ta miƙe tsaye ta ce, "Yaro, bari mu wuce, don yanzu sai mu yi laifi a gurin Raihanu. Bayan tafiyarka za ta zo ta dinga yi mana faɗa ta ce wai mun tsinka ta a gabanka." Inno ma ta miƙe tsaye suka yi wa Salim sallama har sun je bakin ƙofa Gwaggo ta ciro ledar goranta ta juya wurin Salim ta ce, "Yaro, na ce ba, tsofaffi suna cin goro ne, ungo ka kai musu kaji." Salim ya yi dariya don tsofaffin ba ƙaramin burge shi suka yi ba. Lokaci ɗaya suka tuno masa da tsohuwar kakarsa ta rasu ba da jimawa ba. Fara'a ɗauki a fuskarsa ya ce, "Wallahi ba sa ci, amma ni ina ci Gwaggo." Gwaggo kam daɗi ne ya kama ta, ta miƙa masa ta ce, "Allah ya yi maka albarka. Ai kuwa duk ranar da na je Albasu sai na taho maka da shi." Raihan ta yi zuru tana kallon su Gwaggo don tunda take da su ba su taɓa yi mata abin da ya ƙona mata rai irin wannan ranar ba. Suna fita Salim ya kalle ta da murmushi ya ce, "Baby, zama da tsofaffi da daɗi, amma sai ka yi haƙuri." Raihan ta ɗauke kai gefe ta ce, "To amma kawai kana zuwa sai su shigo, ai sa bari ka ɗan zo da yawa ko?" Salim ya yi dariya yana gutsurar goro ya ce, "Yanzu kenan kunya kika ji?" Raihan ta ɗan zaro ido ganin ya zage yana cin goro ta ce, "Wai da gaske kana ci dama?" Kafaɗa ya ɗaga mata ya ce, "Wallahi a gurin Jadda na koya." Dariya Raihan ta yi ta ce, "Ashe kai ma da wuri zaka tsufa." Salim ya kwaikwayi muryarta yana faɗin, "Daɗin abin ma tare za mu tsufa. Kin ga tsoho mijin tsohuwa kenan." Raihan ta yi dariya don barkwancin Salim ba ƙaramin burge ta yake yi ba. Kayan snacks ɗin gabansa ya ɗauka ya fara ci tare da limshe ido yana cewa, "Haka kika iya girki dama?" Kunya ce ta kama Raihan ta rufe ido tana dariya. Salim ya kalle ta ya sake cewa, "Wai da gaske yau saboda ni kika ki zuwa Islamiyya?" Raihan ta rufe ido ta yi murmushi tana faɗin, "Ba fa Islamiyya ba ce. Fillo ne yake koya min karatu a gida, ni kuma yau ina aiki na ce ya bari sai gobe." Salim ya yi murmushi sannan ya ce, "To ashe ni ma za ki fara yi min ƙari kenan ko?"
Raihan ta saka dariya. Sun jima suna hira sosai, sannan Salim ya tashi ya yi wa Raihan sallama. Sai da suka je harabar gidan ta gabatar masa da Kabiru har sai da suka gaisa. Salim na murmushi ya miƙa wa Kabiru hannu ya ce, "Malamin mu, ina wuni?" Kabiru ya yi dariya ya ce, "Hai samrayin ɗaliba, har ka fito?" Kabiru ba ƙaramin dariya ya ba su ba. Yana yi wa Kabiru sallama ta raka shi ƙofar gida. A lokacin ya buɗe motarsa, leda ce guda cike da alawoyi da chocolate ya miƙa mata. Da farko ƙin karɓa ta yi, sai da ta ga ya ɓata rai sannan ta karɓa ta yi masa godiya. Tana shigowa ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin Kabiru. Yana fitowa ta ɗaga ledar hannunta ta ce, "Ka ga irin abin kirkin da ake yi wa budurwa ko? Ka koya don wata rana idan za ka fara neman aure, na san ku Fulani akwai makon tsiya." Kabiru ya girgiza kai ya ce, "A radun Allah ina gaya wa Alhaji baki zauna karatu ba yau." Raihan ta taɓe baki ta ce, "Oho dai, ka faɗa, ai ya zo ya tafi." Ta ƙarasa maganar tana wucewa cikin gida. Raihan na shiga ɓangaren su Inno suka fara washe baki. Raihan tana shirin yin magana Gwaggo ta ce, "Zainabu, yaron nan na yaba da hankalinsa, ni sai yake min kama da wani yaro a Albasu." Raihan ta ɓata fuska ta ce, "Momi, wai yau kin ga irin abin da tsofaffin nan suka yi min kuwa? Allah saura kaɗan na saka kuka saboda takaici." Momi ta yi dariya saboda dama ta san za a rina tun lokacin da ta ji muryar su Inno a falon da ta kai Salim. Cikin yanayin zolaya ta ce, "To menene dan kakanni sun gaisa da saurayin jikar su?" Raihan ta kwanta akan cinyar Momi tana faɗin, "Wallahi ni dai daga yau kar su ƙara zuwa idan ya dawo." Raihan na rufe baki Inno ta ɗaga ledar ta ce, "Wallahi da ganin yaron nan zai iya riƙe gida. Dubi ku ga abin kirkin da ya kawo mata." Nan su Inno suka fito da alawoyi suna dubawa. Zumbur Raihan ta miƙe ta kwashi wasu daga cikin alawar ta kai wa Kabiru, sannan ta dawo cikin gida. Soyayya sosai suke yi tsakanin Raihan da Salim. Babban abin da yake ƙara burge ta da Salim, riko da addininsa, don duk bayan sallar isha'i zai kira ta a waya su yi bitar karatu, kuma duk karatun da Kabiru ya biya mata sai ta sake biya wa Salim. Wannan dalilin ne yasa suka samu kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Hatta su Momi sun yaba hankali da sanin ya kamatan Salim saboda nutsuwarsa da girmama na gaba. Salim asalinsa ɗan garin Kano ne, mahaifinsa Alhaji Muniru babban likita ne a asibitin Malam Aminu Kano, mahaifiyarsa asalinta 'yar unguwar Gwale ce, suna zaune a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi. Salim shine babba a gidansu, sai ƙannensa guda biyu duka mata, Farida da kuma Fatima. Dukkaninsu 'yan mata ne, suna karatu a jami'ar Maitama Sule. Salim yana da ilimin addini sosai da na boko, ya fi sha'awar kasuwanci. Don haka bayan ya gama karatu, mahaifinsa ya buɗe masa manyan shaguna a kasuwar Kwari. Shine yake safarar kaya daga ƙasashen waje yana kawowa cikin gida Najeriya. Yana da nutsuwa da tarbiyya sakamakon mahaifin nasa bai da wasa a fannin addini. Salim ya taɓa yin budurwa 'yar aminiyar mahaifiyarsu, amma da ya fahimci ba mai kamun kai bace tuni suka yi hannun riga. Maganar Raihan da Salim ta yi ƙarfi har manya sun shiga tsakani. Bayan dogon bincike da Daɗi ya yi akan Salim da iyayensa, mahaifan Salim suka kawo kuɗin na gani ina so, aka tsayar da ranar aure shekara ɗaya bayan Raihan ta kammala karatunta. Farin ciki ba ƙaramin kama su Daɗi ya yi ba. Haka suka shiga shirye-shiryen bikin Raihan. Raihan ta mayar da hankali sosai wurin karatu da ginin tubalin soyayyarta. Mahaifiyar Salim da ƙannensa ba ƙaramin ƙaunarta suke yi ba. Takanas Salim ya ɗebo ƙannensa wata rana suka kawo wa Raihan ziyara. Lokacin da za su tafi haka Raihan ta haɗa musu 19 ta arziki ta ba su suka tafi. Sun ji daɗin ganin yadda Raihan ta karɓe su hannu bibbiyu. Lokacin da za su tafi Fatima ta dubi Raihan ta ce, "Matar yaya, don Allah zan dawo a koya min meat pie ɗin nan." Raihan za ta yi magana Salim ya karɓe zancen da cewar, "Princess ɗina ba kukunku ba ce. Idan snacks za ku koya ku je catering school." Fatima ta ɓata fuska tana kallon Raihan ta ce, "Kin ji fa matar yaya." Raihan ta yi murmushi sannan ta yi wa Fatima raɗa a kunne. Lokaci ɗaya Fatima ta ƙwalla ƙara ta buga tsalle ta maƙale Raihan tana cewa, "Allah ya kai mu a sha biki. Yasin gidanku zan dawo." Raihan ta yi dariya tana kallon Salim. Salim ya naɗe hannu a ƙirji ya ce, "Wato wariyar launin fata za a nuna mun ko?" Yanda ya yi maganar ba ƙaramin dariya ya ba su ba, lokaci ɗaya suka saka dariya. Suna zuwa harabar gidan Kabiru ya fito ya ce, "Samarayin ɗaliba, har ka fito?" Salim ya miƙa masa hannu suka gaisa ya ce, "Fillo, mun fito za mu wuce sai Jango." Farida ta zuba wa Kabiru ido lokaci ɗaya ta ji yayi matuƙar burge ta. Kabiru na shiga ɗaki da sauri Farida ta matsa kusa da Raihan cikin ra'a ta ce, "Matar yaya, don Allah wane ne wannan? Masha Allah, he looks so." Raihan ta zaro ido waje ta ce, "So me?" Fatima ta katse Raihan da cewar, "Bar 'yan rainin sense, Farida ba ta da saiti fa." Dariya suka yi, Raihan ta yi musu sallama, amma har suka je gida Farida na tunanin Kabiru don ba ƙaramin burge ta yayi ba.
Bayan wani lokaci, sannan a hankali rayuwa ta ci gaba da tafiya, abubuwa da dama sun shuɗe, kwanaki na ƙarewa. A haka har lokacin bikin Salim da Raihan ya karato. Sai dai har lokacin idan Raihan ta tuna babu aminiyarta Intisar za a yi aurenta, tana jin babu daɗi a ranta. Daga ɓangaren su Momi shirye-shirye sun yi nisa, su Inno sai jike-jike suke yi wa Raihan. A cewar su, su ne ya kamata su yi wa Raihan gyaran da dukkan ya kamata a yi wa amarya. Saura sati 2 biki aka kawo lefen aure daga gidan su Salim. Lefe ne ɗan ubansu na kece raini, duk da akwatuna shida Salim ya yi mata, amma an zuba mata kaya masu tsada tare da kunshin kuɗi masu yawa. A ranar da aka kawo kayan lefe, saboda farin ciki Momi kasa bacci ta yi. Lokaci-lokaci take tuna wai Raihan ɗinta ce za ta yi aure. Ita kanta Raihan ɗin ba ƙaramin farin ciki ta yi ba, saboda murna har da ƙwallarta. Daga ƙarshe ta tashi cikin dare ta yi sallar nafila tare da gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya yi mata. A can tsibirin bauta kuwa, ya kiya bar bauta, wannan shirin da muka yi gani nake yi kamar yayi yawa. Kina ganin Raihan gadan-gadan aure za ta yi. Yanzu haka za mu saka ido kenan nasarorin ƙungiya suna dakushewa. Hatsabibiya ta yi maganar hankali a matuƙar ɓace. A bar bauta ta saki wata shi'umar dariya sannan ta ce, auren Raihan ba zai hana mu gudanar da abin da muka yi niyya ba. Ba na ganin auren Raihan zai kawo mana cikas, domin yin aurenta shine zai ba mu damar aiwatar da dukkan abin da muke so. Saboda idan ta yi aure, dukkan wani zarge-zarge da ake yi mata na jinnu za mu biyar da ita yadda muke so. Hatsabibiya ta lalubo hannun mijinta ta sakale shi. Sai da suka je bakin wata bakar rijiya sannan ta ce, tabbas a bar bauta ke ya cancanci ki amsa sunan Hatsabibiya, saboda kin wuce tunanin mai tunani. Wai a bar bauta mu gaza har yanzu babu amo babu labari. A bar bauta ta wage ɗaya daga cikin bakunan jikinta ta hau ɓaɓɓaka dariya sannan ta ce, Mugaza tana cin tana jinyar Huzaifa saboda kaɗan ya rage bai mutu ba. Kin ga ta yiwu lokacin da za mu mallaki gangar jiki da ruhin Raihan har lokacin Huzaifa bai warke daga jinyar da yake ciki ba. Hatsabibiya ta sake bushewa da dariya sannan suka fada cikin tsohuwar rijiyar nan. Take ta shafe daga wurin kamar ba a taɓa ƙirƙirar rami a wurin ba. Wata ƙawar Momi, Hajiya Safiya, ita take zuwa har gida tana yi wa Raihan gyaran jiki, sana'ar ta ce, har wasu garuruwan take zuwa gyaran amare. Hajiya Safiya gyara take yi wa Raihan ciki da waje, don har magungunan gyaran jiki take haɗawa. Dadi banda shige da ficen shirin biki babu abin da yake yi. Bikin Raihan saura sati guda. Tuni Dadi ya gama tanadar komai na hidimar biki. An sanarwa da 'yan uwa da abokanan arziki. Tuni shirye-shirye ya yi nisa daga gidan su Raihan zuwa gidan su Salim. Lokacin biki kawai ake jira. Ƙawayen Raihan ba ƙaramin mamakin jin bikin Raihan suka yi ba. Haka suka yi ta tsaye gungumi, kowa yana son sanin wane ne wannan mijin wanda ya shahada zai auri Raihan. Saboda Dadi bai ɓoye wa Salim da iyayensa komai ba game da ciwon Raihan. Duk da ƙawayenta sun san warkewarta, amma mafi yawan ƙawayenta ba su yarda ba. Raihan ba ƙaramin kyawu ta yi ba, fatar jikinta banda sheƙi babu abin da take yi, ta yi wani irin fresh, kallo ɗaya za ka yi mata ka ji kamar ka sace ta. Tun ranar Laraba aka fara bikin Raihan, a ranar ne ta yi bridal shower ita da wasu tsirarin ƙawayenta. Doguwar riga baƙa ta saka mai ratsin fararen duwatsu, kasancewarta mai hasken fata ba ƙaramin kyawu kayan suka yi mata ba. Ƙawayenta su su shida ne suka yi ankon ash ɗin material. A cikin gidan su Raihan aka yi komai, suka kira masu decoration suka tsara musu komai gwanin burgewa. Ranar Alhamis aka yi kamun amarya da ango. A ranar Raihan ta saka blue ɗin atamfa, shi kuma Salim ya saka blue ɗin shadda. Ba ƙaramin burge mutane suka yi ba. Kasancewar Salim mai matuƙar barkwanci ne, ya sa ban da fara'a babu abin da yake yi. Abokanansa ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, don sun yi masa kara matuƙa. Da su aka yi komai aka watse daga taro. Ranar Juma'a aka ɗaura aure kimanin ƙarfe 2 na rana, lokacin an sako daga sallar Juma'a. An ɗaura auren Salim da Raihan a masallacin marigayi Sheikh Jafar da ke unguwar Ɗorayi. Ƙarfe 10 na dare aka fara dinar su Raihan. Wani rantsatsen leshe Raihan ta saka wanda Dadi ya siyo mata daga Dubai. Su Inno an hakimce akan kujeru sai kallon mutane suke yi ɗaiɗai, bakin nan ya ƙi rafuwa. A yanda aka tsara dinner babu mutane da yawa, amma su Inno suka kafe kai da fata akan duk mutanen da suka zo daga Albasu da waɗanda suka zo daga Daura sai an shiga da su. Sai da Momi ta yi musu dabara sannan ta samu suka bar maganar. Farar shadda Salim ya sanya daga shi har Raihan ɗin. Sai mai hassada shine zai kushe irin kwalliyar da suka yi.
An ci an sha, taro ba ƙaramin kyawu yayi ba, Momi sai hada-hada take yi da mutane, ita kanta ba ƙaramin kyawu ta yi ba. Kimanin ƙarfe 12 na dare aka tashi daga dinner. Salim da Raihan a motar abokinsa Muhsin suka zo, da za su koma gida ma motarsa suka shiga. Salim riƙo hannun Raihan yayi, lokaci ɗaya gabanta ya faɗi. Sakamakon hakan ba taɓa kasancewa tsakaninta da shi ba. Ɗagowa ta yi suna haɗa ido, ta sunkuyar da kai ƙasa saboda wata irin kunyarsa da take ji. Janyo ta yayi jikinsa. A lokacin Muhsin ya buɗe ƙofar zai shiga, yana ganin haka ya koma da baya. Raihan ta zaro ido waje ta ce, "Habibi, Muhsin fa ya gan mu." Salim ya sumbaci gefen wuyanta cikin kasalalliyar murya ya ce, "Shi ma yana komawa gida wurin matarsa za shi. Laifi ne idan na zo wurin tawa matar?" Kunya ce ta kama Raihan, ta yi shiru tana murza 'yan yatsunta. Salim ya sake kwantar da murya ya ce, "Ni dai gaskiya ki ce wasu Daddy a kai ki yau, Allah gobe ta yi nisa." Raihan ta buɗe baki tana zaro ido ta ce, "A'a wallahi rufa min asiri, in mutu maza su kai ni." Muhsin ne ya kira shi a waya, yana ɗauka Salim ya fita daga motar, zai yi magana Muhsin ya ce, "Kai faɗan iska ne. Ai ka bari idan Allah ya kai mu gobe sai ka fara ɗana amarcin ko?" Salim ya yi dariya ya ce, "Ɗan sa ido, me naka a ciki?" Dariya suka yi gaba ɗaya sannan suka shiga motar suka wuce gida. Washe gari bayan sallar magariba aka shirya Raihan cikin wata tsadaddiyar alkyabba, ba ƙaramin kyawu ta yi ba, sai dai tun da gari ya waye banda kuka babu abin da Raihan take yi. Lokacin da za ta tafi kai ta, su Inno ne suka yi mata nasiha sosai da sauran tsofaffin da ke wurin. Ana cewa Raihan ta fito, ta rungume Momi ta sa kuka. Ita kanta Momi tun tana dakewa har ta gagara ta fashe da kuka. Da ƙyar aka cire ta daga jikin Momi. Kai tsaye ta falon Daddy aka wuce da ita, tana ganin Daddy ta rungume shi ta fashe da wani irin kuka. Murmushi Daddy yayi don jin kukanta yake yi har cikin ransa. Nasiha yayi mata sosai mai ratsa jiki, daga nan aka wuce da ita ɗaya daga cikin motar da Salim ya aiko domin ɗaukar amarya. Tsayawa tsara gidan Raihan ɓata lokaci ne saboda Daddy ba ƙaramin kuɗi ya kashe mata ba. Kai tsaye gidan su Salim aka fara kai Raihan. Mahaifiyarsa ta yi mata nasiha sannan ta ɗauko turarurruka da kuɗi ta ba wa Hafsa ƙanwar Momi da take riƙe da ita, daga nan suka wuce da ita katafaren gidanta da ke Tudun Yola. Katafaren gida ne mai ɗauke da ɗakuna kala-kala, an ƙawata shi da kayan alatu na more rayuwa. ‘Yan uwa da abokan arziki banda santin gidan babu abin da suke yi. Lokacin da su Inno suka shiga gidan, sakin baki da hanci suka yi, banda kalle-kalle babu abin da suke yi. Suna shiga cikin gidan Gogo ta dubi Inno riƙe da haɓa ta ce, "Ni kam Abdullahi ya san zafin dukiya kuwa?" Inno ta ware hannuwa ta ce, "Ta yani dubawa Zinaru, wai nan fa madafa ce. Ki duba ki ga yadda wasu gilasai suke sheƙi, sai ka ce shagon ɗan kasuwa." Inno na ƙarasa maganar ta miƙa hannu akan wasu filasai tana shafawa. Gaba ɗaya ɗakunan babu inda basu shiga ba. Da sun keɓe za su fara mitar Daddy ya narkar da dukiya. Don gidan Raihan sai mahassadi shine zai kushe shi. Kafin wani lokaci tuni kowa ya watse, an bar Raihan daga ita sai su Safna, 'ya'yan Mama Hafsa ƙanwar Momi. Raihan na zaune Salim ya kira ta a waya. A hankali ta zame mayafinta ta ɗauka, muryarta har ta disashe saboda kuka. Haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, har sai da ta sauke ajiyar zuciya. Tattaro jarumta ta yi a hankali ta furta, "Hello." Daga can ɓangaren Salim ya amsa mata cikin fara'a tare da faɗin, "Habibti, ina ta tunaninki." Murmushin Raihan ta yi ta ce, "Amma zan yi missing ɗin su Momi da rigingimun tsofaffin nan." Salim ya kwaikwayi muryarta yana faɗin, "Ni ma missing ɗinki nake yi tun ɗazu da safe, kuma ni hanyar nisa take yi min. Na ƙagu na ƙaraso wurin cutie na." Kunya ce ta kama Raihan har sai da ta saci kallon su Safna, ta ga suna ta kalle-kallen waya, ta bashi amsa da faɗin, "I really miss you, my zauji." Dariya sosai Salim ya yi don shi mutum ne mai son barkwanci da fara'a. Raihan ta yi murmushi tana shirin magana ya ce, "Kin san me nake tunani?" Raihan ta ce, "A'a, sai ka faɗa." Salim ya yi ɗan jim sannan ya ce, "Gaskiya na musamman ne, idan na ƙaraso sai na fi jin daɗin sanar miki." Raihan gabanta ne ya sake faɗuwa, don haka kawai take jin faɗuwar gaba tunda aka taho da ita hanyar gidanta. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Allah ya kawo min kai lafiya." Salim ya yi ƙasa da murya kamar mai raɗa sannan ya ce, "I so much love you, my cutie." Raihan ta yi ƙasa da murya don kar su Safna su ji ta ce, "I love you too, my zauj." Daga haka suka yi sallama sannan suka ci gaba da hira. Kimanin ƙarfe 10 na dare, Safna ta kalli Raihan ta ce, "Raihan, ni fa na gaji, wallahi bacci nake ji. Ki kira mijinki su yi su ƙaraso don kar bacci ya ɗauke ni." Raihan ita kanta ta ji shirin yayi yawa. Sai dai tana kunyar kar ta kira shi ta ce shiru bai ƙaraso ba. Tana cikin nazari suka ji ƙarar tsayawar mota a ƙofar gidan.
Tsayuwar motar ya yi daidai da faɗuwar gaban Raihan. Ta dubi Safna ta ce, "To gashi nan ma sun zo. Da har kina niyyar yi min tijara." Safna ta miƙe tsaye tana gyara ɗan kwalinta ta ce, "Babu wata tijara, wannan angon ai ya fiye jinkiri, har kusan ƙarfe 10 bai ƙaraso ba." Tana rufe baki suka fara jin bugun gida. Safna ta fita ta buɗe ƙofar. Da mamaki take binta da kallo tare da faɗin, "Mami, lafiya ke ce a daren nan?" Mama Hafsa bata kula Safna ba, ta ƙarasa ɗakin wurin Raihan. A daidai lokacin saƙo ya faɗo wayarta. Da sauri ta duba don a tunaninta ko Salim ne, sai dai baƙuwar lamba ta gani. Tana shiga saƙon ta riske shi kamar haka: "Amarya, ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Ina taya ki murnar amarcewa tare da yi miki jimaman babban rashin da kika yi daga mai ƙaunar ki ba dare ba rana." Tun bata ƙarasa karantawa ba jikinta ya fara rawa, gabanta na ci gaba da tsananta faɗuwa. Muryar Mama Hafsa ce ta riske ta tana faɗin, "Raihan, taso mu wuce gida." Bugun zuciyarta ne ya tsananta, ta riƙo hannun Mama Hafsa ta ce, "Mama Hafsa, gida kuma? Me yake faruwa ne? Ina Salim ɗin?" Mama Hafsa ta fakaici idon Raihan ta ce, "Salim yana can gida wurin Dadi, wani uzuri ne ya kawo shi yasa Dadi zai haɗa ku yayi muku magana." Raihan za ta yi magana ta ji wayarta ta fara ringin, ganin wannan baƙuwar lamban ya sa ta yi saurin ɗauka, jikinta na ci gaba da karkarwa. Murya na rawa ta furta, "Waye?" Tun bata rufe bakinta ba, ta ji an ce, "Mijinki ne, ku hanzarta ɗauke wancan mushen da ke cikin mota shi da abokanansa kafin su ƙone su zama toka. Na faɗa musu ni kaɗai ne mijinki, ni kaɗai ne zan mallake ki har abada. Dukkan wanda ya sake ya yi gangancin aurenki sai na yi masa abin da ya fi wannan muni." A haukace Raihan ta furta, "Wane ne kai? Ina Salim yake?" Ƙit ta ji an kashe wayar. A firgice ta dubi Mama Hafsa ta ce, "Wani abu ya faru da Salim, wallahi ni na sani. Tun ɗazu Salim yake ce min ya kusa ƙarasowa, amma har yanzu shiru. Don Allah kar ki ɓoye min mami, menene ya faru da Salim?" Raihan ta ƙarasa maganar kuka na cin ƙarfinta. Mama Hafsa hawaye ne ya fara zuba a fuskarta, ta dafa kafaɗar Raihan ta ce, "Mu je gida, Raihan." Mama Hafsa na rufe baki wani kiran ya sake shigowa wayar Raihan. Nambar Farida ta gani, jikinta har rawa yake yi. Ta ɗauka, sai dai kukan da ta ji Farida na yi ne ya sake karya mata zuciya. Tana shirin yin magana Farida ta ce, "Matar yaya, yanzu shikenan yaya Salim ya rasu? Ɗazun nan fa muka rabu ina ta tsokanarsa, wai shine ya rasu." Raihan bata ƙarasa jin abin da Farida take faɗa ba, wayar ta zame daga hannunta lu ta faɗi somammiya. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.